An kama mutum bakwai bisa zargin kisan ɗan sanda a Borno. Kotun Kenya ta dakatar da tura dakarunta a Haiti. 'Yan Shi'a sun yi tattakin goyon bayan Falasɗinawa a Abuja. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta tabbatar da yunƙurin sulhunta Hamas da Isra'ila.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta kama wasu mutum bakwai da ake zargin su da kisan wani ɗan sanda a Maiduguri, babban birnin jihar. Ana zargin mutanen sun kashe wani ɗan sanda mai suna Babagana Mala da ke aiki a rundunar 'yan sanda ta jihar ta hanyar dukan kawo wuƙa. Da yake jawabi a yayin taron manema labarai a Maiduguri a jiya Litinin, kwamishinan 'yan sandan jihar Yusuf Muhammad Lawal ya ce an kama mutanen bakwai kuma tuni aka gurfanar da su a kotu bayan kammala bincike. Ya ce wani faifan bidiyo da wani ɗan ƙasa na gari ya baiwa rundunar ne ya taimaka wajen gano waɗanda ake zargi tare da kama su. Kotun Ƙolin ƙasar Kenya ta bayar da umarnin dakatar da tura ɗaruruwan jami'an 'yan sanda na wani ɗan lokaci a wani mataki na taimakawa ƙasar Haiti wajen magance tashe-tashen hankula na 'yan daba. Wata jam'iyyar adawa da wasu 'yan ƙasa biyu masu zaman kansu ne suka shigar da buƙatar dakatar da aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya, waɗanda ke zargin cewa jibge 'yan sandan Kenya a wajen ƙasar ya saɓawa doka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin 'yan ƙasar Haiti 200,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula. Umarnin yana aiki ne har zuwa ranar 24 ga watan Oktoba. Gwamnati da masu shigar da ƙara za su gabatar da cikakkun hujjojinsu cikin makonni 2 masu zuwa. Ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria (IMN) ta bayyana goyon bayanta ga Falasɗinawa sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakaninsu da Isra'ila. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa tattakin, wanda ya fara da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin daga Banex Plaza, Abuja, ya ƙare ne kan titin Ahmadu Bello. A cikin wata sanarwar da ɗan ƙungiyar Sheikh Sidi Munir Sokoto ya fitar, ya ce sun samu kansu a wata hanyar da ba za su iya gujewa ba. An ɗaure su da riga guda ta ƙaddara, duk da abin da ya shafi ɓangare ɗaya, to kai tsaye ya tafi ga shafar kowa da kowa ne. Rikicin da ke da nasaba da hare-haren da aka kai wa masallacin Al-Aqsa da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Gaza a shekarun da suka gabata ya haifar da asarar rayuka fiye da 1,000 daga ɓangarorin biyu. To a nan kuma ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta tabbatar da yunƙurin shiga tsakanin Hamas da jami'an Isra'ila. Da yake magana da kamfanin dillancin labarai na Reuters, mai magana da yawun ma'aikatar ya ce ana ci gaba da gudanar da tattaunawa game da yiwuwar musayar fursunoni tun a daren ranar Asabar, kuma komai na tafiya yadda ya kamata. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Majed Al-Ansari ya ce abubuwan da suka sa a gaba su ne kawo ƙarshen zubar da jini da kuma sakin fursunoni da kuma tabbatar da an samu shawo kan rikicin ba tare da ya shafi sauran yankuna ba. Ya ce har yanzu ba a san adadin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza ba, amma ana kyautata zaton cewa Hamas ta ƙwace mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma sojoji. Hamas ta ce ba ta da niyyar tattaunawa kan musayar fursunoni a lokacin da ake gwabza faɗa, a cewar mai magana da yawun ƙungiyar Hussein Badran, wanda ya zanta da kamfanin dillancin labarai na AFP. Duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.